السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan fara da taya mu murna na zagayowar wannan rana mai alfarma, a ranar Nisfu Sha'ban, wadda ta dace da ranar haihuwan sahibar asr wa zaman, ajalallahu farajahu. Nisfu Sha'ban dama sanannen lokaci ne tun kafin haihuwan sahibar asr wa zaman. A kalaman Amirul Mu'minin an tambaye shi dangane da fassaran fiha yufraqu kullu amrin Hakim, lailatan mubaraka fiha, a cikin farkon Dukhan, inna anzalna fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. To bayanin da yayi lailatul mubaraka ɗin nan, sai aka tambaye shi wani dare ne wannan, da yake laila da Larabci ana masa tanisi ne, mu da wasu kuma dare kuma muna madakotar da shi ne. To in kana fassara sai ka rasa zaka yi wani zaka ce kenan. Da yake to shi kenan aka tambaye shi dangane da wannan dare wanne ne, sai ya ce ainihin daren Nisfu Sha'ban. Ya ce kuma duk wanda ya karanta addu'an Khidir a wannan dare, to za a kankare masa duk zunubansa. To sai shi daga cikin sahabbansa akwai Kumail bin Ziyad radiyallahu anhu, sai bi Amirul Mu'minin alaihi salam kafin ya shiga gida sai ce ka ambaci addu'an Kumail, wani addu'a kenan? Sai ce lallai sahibtanka da mu ya daɗe ya Kumail, ɗauko takarda. To ya ɗauko takarda da alƙalami, sai Amirul Mu'minin ya masa shibta wannan addu'a da muke karanta mai tsawon nan, ce addu'an Khidr ne. To ma ko da ke Amirul Mu'minin ya ce addu'an Khidr ne, amma mu ana sa shi a cikin addu'o'in Amirul Mu'minin alaihi salam tun da ta wajensa aka ji. Khidr dai ga wani ma Khidr kusa da mu suna ne sananne, shine mutanen suna sa sunan wani bawan Allah ne da ba ambaci sunansa a cikin Alkur'ani ba, amma an faɗi kissansa. Shine wanda kisansa da Annabi Musa wanda ya zo a Suratul Kahf, wanda ya haɗu da wani bawa cikin bawan Allah, anda Allah ta ce atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To ibn ya ce zaka gamu da wani bawa cikin bayan mu, wannan bawan mun bashi rahama daga wajen mu kuma mun sanar da shi ilmi daga wajen mu. To shine shi kuma Annabi Musa da kwaɗayin ilimi ya tashi takanas ya dogon tafiya har ya haɗu da wannan malami. To ba kisan zan kawo ba, shine dai kisan Khidir sananne ne. To an ce so Khidir ɗin mutane suna cewa to shi wani irin mutum ne, wasu su ce yana cikin jerin annabawa, wasu ce a wani waliyin Allah ne cikin waliyan Allah haka nan. To amma wani abu da aka sani shine Khidir Allah ya tsawaita ransa. Ba mu san tun yaushe aka yi zamanin Khidir ba aka haife shi ba, amma kuma ya daɗan gaske. To wanda ya ga kisan shi a zamanin Annabi Musa. Amma akwai lokacin da Amirul Mu'minin ya ga wani yana ɗawafi, yana subhanallah mil al-mizan wa balagha, yana irin wannan addu'a na cewa addu'a Khidir. Sai Amirul Mu'minin ya ce Khidir ne ko? Sai ce shi ne. To kaga tun wancan lokaci yana nan. Tsakanin manzon Allah da Annabi Musa kusan shekara 2000 da ɗori, amma kuma shi yana nan dare. To Khidir har yanzu yana nan, wasu na cewa suna nan har yanzu yana nan. A ga wani sun san cewa wani zamani sai a ce an ga Khidir, a wani samu kan sukan ce sun gan shi.
To shine addu'ansa ce wannan addu'a, addu'a Kumail, wanda ta shahara da addu'a Kumail bin Ziyad, ana ce mata du'a Kumail, wanda muka yi duk daren Juma'a. To da Amirul Mu'minin ya bashi wannan addu'an, sai ya ce masa ita wannan addu'a mukaffara ta ce tsakanin karanta ta da karanta ta. In ka karanta ta a nisbi Sha'ban, an yaye duk zunubanka. To in wani nisbi Sha'ban ɗin ka yi karanta, ka sake karantawa wani nisbi Sha'ban ɗin, shi kuma sai a kankar tsakanin ƙarshen du'a da Kumail da ka karanta da wannan. Yanzu muna ce mata du'a Kumail saboda shi Kumail ne ya karɓa wajen Amirul Mu'minin. Amma ba addu'an Kumail ɗin ne ba kamar, amma har wala muna ce mata addu'an Amirul Mu'minin. In ka duba Sahifa Alawiya zaka ganta a ciki, tunda wajensa shi kuma kawai aka ji. To ya ce addu'an Khidr ne. To sai ce kuma ta har wala sai Amirul Mu'minin ce ita kuma mukaffara ce tsakanin karanta ta da karanta ta. Saboda haka ce in kana iyawa, ba kawai sau ɗaya a shekara ba, in kana iyawa ka karanta duk wata, in kana iyawa ka karanta duk mako, duk daren Juma'a. Shi yasa ya zama mana zaunannen abu, mukan taɓa karanta du'a Kumail bin Ziyad a duk daren Juma'a. To amma musamman daren nisfi Sha'ban, don an akan wannan aka rawaito. Wannan ya nuna, Abdulhamid Sarka, wannan ya nuna cewa nisfi Sha'ban sanannen abu ne da. To aka ce rannan ne, kuma ruwayoyi daban-daban sun zo akan cewa a wannan dare ne, a kamar yadda aka ce ake fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina. To idan nan ne ake rarraba komi, umarnin Allah, abubuwan da za su faru a shekara duk sai a rarrabe su. To kuma za ka ga irin wa'annan ruwayan dangane da Lailatul Qadr, inna anzalna fi Lailatul Qadr, inna anzalna fi lailatul mubaraka. To wanne ne ba wanne ne ba? Sai aka ce ai shi layalul ba kuma ana cewa layalul qadr. Layalul qadr a wurin mu suna da yawa. Lailatul nisfi Sha'ban ya ce layalul qadr. Duk abin da zai faru a shekara, ranar duk ranar za a tattara a rubuta aji. Kaga in ba a shigar a rannan ba, to ba batun a zartar, tun da an kamar fayil ne aka kai ana jiran a sa hannu. To in akwai ranar da za a sa hannu da aka sa hannu aka fito da, to fayil ɗin da ba kai ba za a sa hannu? Yawwa. To tun da daren nisfi Sha'ban ake rubuta komai da komai, amma ba ranar ake zartarwa ba. Sannan sai layalul qadar nan guda uku na cikin Ramadan, to ɗaya sai a zo a tantance a ga wanne ne ya kamata a zartar, wanne ya kamata a wurga. Sai a ciccire wasu, sai a ce to wannan, sai a sake kwakwafawa. Dan da layalul qadar na Ramadan guda uku ne, sai a sake kwakwafawa a dare na gaba, a sake tantancewa, a ce to ƙarshe daren Lailatul Qadr sai a sa hannu, an zartar. To rannan duk abin da aka zartar ya riga ya zartu. Abin da za a rubuta, duk abin da zai faru a shekara an riga an faɗa. To yanzu in kana tun daren nisfi Sha'ban, in kana roƙonka sai ka yi roƙon komi da komi da kake fata a yi maka a shekara. Wato kenan in kana son a shigar da wani abu naka, to tun a daren nisfi Sha'ban za ka nema. In ka nema aka samu aka shigar, to za ka yi fatan a zartar maka Lailatul Qadr. An fahimta? Amma in baka samu ka ya shiga ba, to ba ma za a tantance shi a duba shi ba, ballantana ma a sa hannu. Ba sa hannu ake, wai zartarwa. Ce to shikenan ya zama wannan. To a wufudul hajj dole na ake da a ce to wa'annan su an rubuta musu za su je haji. To zuwa haji, kamar yadda muka sani, wani zaunan na yanzu an hana zuwa haji. Bara ba abin da ba a yi ba a duniya. An yi ƙwallo, an yi dambe, an yi rawa, an yi kaɗe-kaɗe, an yi jamburi na 'yan kiɗa, duk an yi, amma ban da haji, saboda shi corona ta hana haji. Amma wasan ƙwallo ba corona a wajen ƙwallo. Har a Saudi Arabia an kira gangamin 'yan rawa na duniya, sun wataya, ba a rufe hanci ba, har da maza da mata sun rawa. An halatta masu wannan karo. Ba corona a gidan rawa, ba inda gidan corona, amma an hana haji. Haji su ka san bari sai aka tsana haji corona. Dan ana gudun kada corona ta zo ta kama mahajjata, to an hana su. To idan Aka rubuta za ka je haji, to ko an ki ko an so za ka je. In an rubuta ka a cikin wanda za su je haji, to haji ya zartu, za ka je haji ko ba a so. To ba lalai ka je hajin da gangan jikinka ba, tana iya ba ka je da gangan jikinka ba, amma me ka je haji da a za a rubuta maka haji. Akwai Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, wata shekara ana Arfa, mutane sun cika makil haji, sai wani ce sai ce ma Imam alaihi salam, ma akatharar hajij, ma akatharar hajij, ko haji mahajjanta sun yawa. Ma aksar ma da Hausa ba za mu ce mai yawa yawa ba, in ka ce mai yawan mahajjata da Hausa ba zai ma'ana ba. Sai ce mahajjata ba sun yawa. Shi ko sai Imam alaihi salam sai ce masa, ma aksarar lajij, lajij mai yawaita masu hayaniya. Wa'annan lajij ne masu iface iface, ba hajij ba ne, lajij ne. Wato ya ce masu hayaniya dai sun yawa. Ai mutum biyu ne kawai suka je, da ni da wani, ya faɗi sunan wani mutum. Sai Imam sai ya ce ma wannan mutumin, zo ka duba. Sai sa yatsunsa, fa kaɗin sa yatsuna ku ba yatsuna ba, don dai a gane abin da yatsunsa ya sa shi masu albarka tsakanin sababa da wusɗa. In na gwada muku ba yana nufin yatsuna ba ne. Yawa da akwai wasu misalai da nakan ƙi nuna kar in ce don da yatsuna ba suna da kyau ba ne, kawai in je ina gwada yatsun bayan Allah. Sai ce mishi, zo ka leƙa tsakanin sababa da wusɗa. Sai buɗa masa tazara, sai dubi mutanen, sai ga daga kura sai dila sai kare sai kyarkeci sai ga sunan dai, sai ga namun daji ne kawai. Sai ce to kaga wanda suka zo a ainihin haƙiƙanin su. To shi Imam yana ganin mutane ainihin haƙiƙanin su ne, ga lajiji ne kawai aka. To sai ce da ni da wane ne kawai. To sai tabbata shi ba wannan da ya fi Imam ya ambata bai ji hajin ba. Aka ce ya ga ya tara guzurinsa na halas. Don kasu mutane da sun ɗauka ka je kai ka zazzagaye kai wannan shine kawai ka je. Ina da wani guzuri ka je? Guzuri muhimmi ne. Yawa, da guzurin halas ka tafi, halas kake ci, suturanka na halas ne. Yawa. Sannan dole yana ciki, in aka samu wani ba haka ba ne, sai a ce wannan ka zo ihu, ka gama ifa ya ce baka in ka koma gida. To sai ya zama shi wannan ya yi tanajin guzurinsa na halas za shi haji. Har zai tafi sai wani makwabcinsa lalura ta same shi na rashin lafiya. Aka rasa kuma yadda za a yi masa magani, sai ce to ga kuɗin a yi masa. To sai aka rubuta shi a cikin mahajjata. Kaga wato abin da nake sa nake muku dogon wannan bayani, wato a gane tana iya mutum ya je haji bai je ba, bai tafi ba. Har wala yau akwai wasu ayyuka zaka gansu a masurai, a ce in mutum ya wannan aikin, Allah ta'ala zai halicci mala'ika da sifansa irin shi ɗaya da wani. In ka gan shi, in ka ga wannan mala'ikan zaka cewa ne kamar inda an rubuta Sayyid Khidir zai shiga, in ka ga sai ka ce Sayyid Khidir, sai ka ga maka wani shiru, ashe ba shi ba ne, shi mala'ika ne da sifansa tsaf. Sai ya hajjiye ya tawafi da sa'ayi da kuma kuma, sai a rubuta ma wannan lada. To kaga kenan ashe kaga in an rubuta maka haji, tana iya ma ba kai zaka je ba, wani zai je ne ya bata, mala'iki ko wanda shi kaga tsaf ajin ka tsaf kuma ladan ka tsaf. Nan an hana ka, an ce ba akwai corona, amma kuma ka je haji din ko ba a so. To haka nan, to ainihin ina cewa wafd wuhud hajji an tana iwa kuma Allah ta'ala ya so ka je ma da jikinka din ka tafi din kai kanka ko ba a so. To kaga wannan ba mahajjata kawai ake rubutawa ba, duk abubuwan da su faru a shekara na alkhairi da kuma masa'ib. Mene za mu ce? To duk komai alkhairi ne, abin kamar da ya zo hadisi, duk abin da ya samu mumini alkhairi ne. Idan Ni'ima ta same shi ya gode, sai ya zama masa alkhairi. In kuma musiba ta same shi ya daure, sai ya zama masa alkhairi. To sai mu ce to da ni'imomin da za a bayar da musibobin da za a sa, duk a ranar shekara ake, a ranar rana ake rubuta, za a gama rubuta duk. Saboda haka in an rubuta, don haka ne ma a wannan daren sai ka nemi tsari daga dukkan masa'ib, musibobin wannan shekara, ka kuma roƙi Allah duk alkhairan wannan shekara.